Shugaban hukumar EFCC da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa, Olu Olukayode, ya sha alwashin yin murabus idan har ya gaza gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello. A wani taron tattaunawa da zaɓaɓɓun editoci a hedikwatar hukumar da ke babban birnin tarayya Abuja, shugaban hukumar ya yi alƙawarin hukunta dukkanin masu kawo tarnaƙi gurin kama tsohon gwamnan. A ranar 18 ga watan Afrilu EFCC ta ayyana Bello a matsayin wanda take nema ruwa a jallo saboda zargin badakalar kuɗi ta naira miliyan 80. Yahaya Bello dai ya bayyana a gaban kotu tun bayan ayyana shi ana neman sa ruwa a jallo. Shugaban EFCC ya ce da kansa ya kira Yahaya Bello cikin mutunci, inda ya nemi da ya bayyana kansa ga hukumar kuma ya yi bayani kan tuhume-tuhume da ake masa. Shugaban EFCC ya ce duk da kiran wayar tsohon gwamnan bai amsa gayyatar ba. Yahaya Bello dai ya yi musanta gayyatar da aka yi masa, inda ya ƙalubalanci EFCC da ta gabatar da kwamitin takarda na gayyata da ta aike masa. Cikin wata sanarwa da ofishin yaɗa labarai na tsohon gwamnan ya fitar, Yahaya Bello ya zargi EFCC da yaɗa jita-jita. Shugaban na EFCC ya ce idan har bai ga ƙarshen binciken da aka yi wa Yahaya Bello ba, zai ajiye aikinsa a matsayinsa na shugaban hukumar. Olukayode ya kuma ce tsohon gwamnan ya kwashe dala 720,000 daga asusun gwamnatin baki ɗaya kafin barinsa mulki domin biyan kuɗaɗen makarantar ɗansa. Tsohon gwamna Yahaya Bello ya roƙi babbar kotun tarayya da ke Abuja da ta soke izinin kama shi da aka yi wa hukumar EFCC a ranar 17 ga watan Afrilu.